Salatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin wa as'adil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallacin mai albarka inda muke karatun littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam kowace ranar Asabar. Yau Asabar 24, haka ne? 24 ga watan Muharram, shekara ta 1434 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Za mu tashi a naskhul qira'ati wara al-imami fil jahriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: نسخ القراءة وراء الإمام في الجهرية. وكان قد أجاز للمؤتمين أن يقرأوا بها وراء الإمام في الصلاة الجهرية، حيث كان في صلاة الفجر فقرأ فثقلت عليه القراءة، فلما فرغ قال: لعلكم تقرؤون خلف إمامكم. قلنا: نعم هذا يا رسول الله. قال: لا تفعلوا إلا أن يقرأ أحدكم بفاتحة الكتاب، فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها. ثم نهاهم عن القراءة كلها في الجهرية، وذلك حينما انصرف من صلاة جهر فيها بالقراءة، وفي رواية أنها صلاة الصبح، فقال: هل قرأ معي منكم أحد آنفا؟ فقال الرجل: نعم، أنا يا رسول الله. فقال: إني أقول ما لي أنازع. نعم، ما لي أنازع. قال أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه: فانتهى الناس عن القراءة مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيما جهر فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم بالقراءة حين سمعوا ذلك من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وقرأوا في أنفسهم سرا فيما لا يجهر فيه الإمام. وجعل الإنسات أبن المجهول كرمك الله. وجعل الإنسات لقراءة الإمام من تمام الائتمام به، فقال: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا كبر فكبروا، وإذا قرأ فأنصتوا، كما جعل الاستماع له مغنيا عن القراءة وراءه، كما جعل الاستمتاع له مغنيا عن القراءة وراءه. فقال: من كان له إمام فقراءة الإمام له قراءة. هذا في الجهرية.
Yace naskhul qira'ati wara al-imami fil jahriya. Satin da ya wuce mun karanta rukuniyatul Fatiha wa fadailuha. A hadisai waɗanda suka yi muna magana game da cewa Fatiha rukuni ce, dole ce sai an karanta ta cikin sallah, da kuma falalar Fatiha. Amma duk karatun da mun kai satin da ya wuce wanda ke nuna dole sai an karanta Fatiha, cikin shi babu wanda ya keɓance liman ko mamu ko gaba ɗaya sun ce dole ne duk mai karatu mai sallah, la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatihatul Kitab ba. Haka muka yi ta karanta su. Man salla salatan lam yaqra fiha bi fatihatul kitab fa hiya khidajun, hiya khidajun, hiya khidajun ghairu tam. Haka muka yi ta karanta su gaba ɗaya, ba a keɓance ba tsakanin sallar da ake yi bayyane da wadda ake yi a sirce, tsakanin sallar liman, mamu ko mai sallah shi kaɗai. Don haka yanzu kenan zuwa nan abin da gare mu na ilmi shine dole ne kowa ya karanta Fatiha, da mai yin sallah a asirce da mai yi a bayyane, da liman da mamu da wanda ke sallah shi kaɗai, dole kowa ya karanta Fatiha. Baki inda karatun satin da ya wuce ya tsaya kenan. Yau sai mun fito da wata matsala sabuwa. Wannan matsalar mai saɓani ce ƙwarai tsakanin malamai. Mafi yawa idan ina karanta da wani littafin, ina karanta suwa ne kawai sai in karanta yadda yake nan sai a tafi. Amma kila dalilin haka, kila a sani na duk lokacin da na karanta da wani littafin baya da ya wuce, kila ban taɓa karanta sai inda yake da ɗaliban ilimi ba da yawa, ɗaliban ilimi da yawa, in ma islamiyya wa in ma inda yake kila wa'anda ke karanta suwa ba ɗaliban ilimi ba ne da yawa irin yanzu. Don haka sai in karanta shi kawai yadda yake nan, ra'ayi ne na mai wannan littafi, ra'ayi ne na wasu malamai, sai mu karanta shi haka kawai mu wuce. Amma matsalar tana da saɓani. Don haka yanzu kenan za mu faɗi saɓanin matsalar kuma sai mu faɗi dalilin saura. Ina fatan mun fahimta ko? Saura waɗanda suka ce, wasu malamai sun tafi cewa hammamu na farko mai sallah shi kaɗai da liman babu saɓani, duk sai sun karanta Fatiha. Ina fatan mun fahimta ko? Da mai sallah shi kaɗai da mamu, sallar da aka bayyana wa ce ko wadda ake asartawa, babu saɓani tsakanin malamai, duk sai sun karanta Fatiha. Mun gama ko? Yanzu saurawa kenan? Saura mamu ko? Mamu idan yana biyan liman a sallar da ake karatu a sirce, shi ma zai karanta, babu saɓani. Mun fahimta ko?
Ko kuma saɓanin da akwai bai da yawa, amma dai ƙauli mafi ƙarfi qat'an ko kuma ƙaulin mafi yawan malamai, a sallar azhar ko la'asar ko ta ƙarshe a sallar magariba dole ne, ko kuma biyu na ƙarshe na sallar isha'i dole ne mamu sai ya karanta Fatiha. Mun fahimci wannan ko? Yanzu inda saɓanin yake a sallar da ake karatu bayyane, in ma sallar asubahin, in ma sallah biyu na magariba ko biyu na isha'i, idan liman na karatu bayyane kai za ka karanta Fatiha ko ba za ka karanta Fatiha ba? Wannan shi da saɓani tsakanin malamai. Mai wannan littafin ya zaɓi cewa ba za a karanta ba, kuma wannan shi ya daidai da mazhabar Imamu Malik cewa ba za a karanta ba. Za mu ji dalilansu kuma za mu ji dalilan sauran. Ya ce naskhul qira'ati wara al-imami fil jahariyya, shafewa, shafe karatu bayan liman a lokacin da yake yi bayyane. Watan zai mana bayani ke ce kenan wannan babin shi a fahimta tai zai kawo mana hadisan da suke nuna cewa an shahe a yi karatu bayan liman lokacin da yake karatu bayyane. Wa kana qad ajaza lil mu'tammina an yaqra'u biha wara al Imam fi salatil jahariyya. Yanzu abin da ke son ku kiyaye, an ce naskh ya an shahewa ko? Yaushe ake shahewa cikin musulunci? Lokacin da abin da ake ya kasance shine ake da farko, daga baya sai a to da wani abu a ce an shahe ko? Wajibin labarin misalan abubuwan da aka shahe. Ya bani labarin wani abu da da a musulunci ana yin kaza, yanzu an ka shahe shi. Mun taɓa karanta wani cikin wannan littafin. Mun taɓa a fara muna da wani makaranta cikin wannan littafin. Bismillah. Ana yana iya tsumi cikin sallah, daga baya an ka saukar da hukumul lahi qanitin. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai wani wanda ya wuce mu cikin nan. Baitul Maqdis. Ana dibin Baitul Maqdis an ka mai suwa Makka, ahsantum, an ka mai suwa Makka. Wannan na biyu kenan. Wa zai kawo min wani wanda ban bi a cikin littafin nan? Suna da yawa. Wani ya magana ziyara baya ko? Na'am? Akwai hukuncin gado. Da babu mai gado, in mutum ya tashi rasuwa dukiya ta sai ya rubuta ce a ba uwata kaza, a ba mahaifina kaza. Daga baya kuma an ka saukar da ayar gado cewa kowa ga abin da za a bashi, Allah ya faɗi, ba kai zaka cewa ga yadda za a ba kowa ba. Eh? Akwai auren mutu'a da ya halatta ana yi, wa mastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Daga baya kuma aka soke, aka hana. Ahsant. Hukuncin takaba da ana yi a shekara ɗaya, an kame suwa arba'atu ashhurin wa ashara. Tayyib. Jihadi. Eh. Tsaya mu ja mai kaushi ne ko mai taushi ne sosai. Mi an kai shi a cikin jihadi? Ahsanta, ahsanta. Al'ana alima, al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima fikum da'afa. Yanzu Allah ya sassa da mutum ɗaya zai yaƙi mutum 10 ko? Daga baya an kame sai mutum ɗaya zai yaƙi mutum biyu. Ɗaya. Ashe suna da yawa, za ku yi ta kawowa. To yayi kyau, yayi kyau. Wannan yana cewa duk kun san abin da aka shahewa. Yanzu abin da ke son ku san ka'idar shahewa shine ya ake shahewa da ga yadda aka yi ko? Sai hadisi ya zo daga baya, sai ko ayar Qur'ani ta ce an shahe wannan, ana yin wannan ko? Don haka abin da mahi muhimmanci a shahewa shine sai a san tarihi ko? A san ga wanda an ka fara yi na farko, ga wanda sannan aka yi na baya ko? Amma in an ka zo ba a san wanda an ka fara yi na farko ba, kaga ba a iya sanin ga wanda ya shahe wani. Ina fata kun fahimta ko? Don haka shahewa sai an can can daga abin da ake yi. Sai Allah ya ce al'ana yanzu khaffafa Allahu ankum, Allah ya muku sauƙi, wa alima fikum da'afa, ya san cewa baku da ƙarfin yaƙin mutum 10, yanzu sai ku yaƙi mutum biyu. A can da ana kaza, yanzu an mai suwa kaza. Saka haka ake shafewa. Don haka yanzu za mu ji cewa nan akwai shahewa ko babu shahewa. Shi mai littafi yayi babi akan shahewa. Shahewa hukunci ne na usulul fiqh, cewa hukunci ya zo daga baya ya shafe na da. Zamu jiya. Wa kana qad ajaza lil mu'tammina an yaqra'u biha wara al Imam fi salati al jahriyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya da ya halatta mamu su yi sallah da Fatiha bayan liman lokacin da yake bayyanawa. Ina fata kun fahimta. Wa kana qad ajaza, annabi ya kasance da ya halatta lil mu'tammina ga mamu an yaqra'u biha wara al imami, su yi karatu da Fatiha bayan liman fi salatil jahariya, a sallar da ake bayyanawa. Tayyib. Haithu kana, lokacin da ya kasance fi salatul fajr, wata yana cikin sallar alfijiri, sallar asubahin. Fa qara'a fa thaqulat alaihi alqira'a, annabi na karatu sai ji karatun yayi mai nauyi. Falamma faraga qala, lokacin da ya gama sallah sai ya ce musu, la'allakum taqra'una khalfa imamikum, halan kuna karatu ne bayan limamin ku? Halan kuna karatu ne bayan limamin ku? Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya karatu sallar asubahin, kai karatu ya mai wahala, ya dinga kagewa. Bayan an gama sallah sai ya jiyo, sai ce halan kuna karatu ne bayan liman? Qulna na'am hadhan ya rasulullah. Suka ce eh, da sauri amma muke yi ya rasulullah, muna karatu bayan ka in kana karatu. Kun ga sallar asuba ya ake yin ta? Bayyane ko asirce?
Bayyane. Don haka Annabi sun sai ce halan kuna karatu bayana ina yi? Suka ce eh, muna yi hazzan ya Rasulullah, amma da sauri muke karantawa. Qala, sai Annabi sun sai ce la taf'alu, kada ku sake karatu bayana, illa an yaqra ahadukum bi fatihatil kitab, sai dai in ɗayan ku zai karanta Fatiha. Fa innahu la salata liman lam yaqra biha, shi kan duk wanda bai sallah da ita babu sallah. Kun ga nan da wa yake nuhi? Mamu na yake magana ko? Don haka Annabi sun sai yana ce mamu kuna karatu bayana? Suka ce eh, muna yi da Fatiha. Sai ce kakku yi, muna karatu da sauri. Sai ce kakku koma karanta sai dai Fatiha, domin ita kan wanda duk bai karanta ta babu sallah. Kun ga wannan ya ba mu hukuncin cewa mamu ma yana karatun Fatihatul Kitab. Mun fahimta ko? Tayyib. Thumma nahahum anil qira'ati kulliha, sannan Annabi ya hana su da yin karatu dukkani ne fil jahariya, ga abin da yake bayyana sallah. Kun ga da farko kenan mi mai littafi ya ce da farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta musu ko ya ce ku karanta da Fatiha ko? Sai ce daga baya sai an ka hana. Wa zalika hina man sarafa min salatin jahara fiha bil qira'a, wannan ya kasance ne a lokacin wata sallah da Annabi yayi ya bayyana karatu. Wa fi riwayatin annaha salatu subh, ga wata riwaya ma an ce ita ma sallah asubahin ce. Qala, sai Annabi ya ce bayan ya gama sallah, hal qara'a ma'i minkum ahadan anifan? Ɗazu wani yayi karatu da ni ina sallah asubahin, wani yayi karatu tare da ni? Fa qala rajulun, wani mutum ya ce na'am ana ya Rasulullah, ya ce eh, ni karatu bayan ka ya manzo Allah. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni aqulu mali unaza, ina cewa misa ake jayayya da ni da Qur'ani. Ina fatan kun fahimta ko? Bakin nan hadisin ya tsaya wanda yake marfu'i. Sai mai littafi ya ce to wannan kenan yana nuna cewa kenan sun aba karatu bayanai. Ina fatan kun fahimta ko? To amma iskalin da malamai suka bai wasu waɗanda ba su yarda da haka ba, sai suka ce to ai babu tarihi, ba mu san sadda an kai wancan ba da sadda an kai wannan. Cikin wannan littafin ne aka sa wancan hadisin da farko, aka sa wannan daga baya. Ina fata kun fahimta. Hadisi biyu gare mu nan ko? Dukkaninsu a sallar asubahin. Ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama sai ya juyo ya ce musu halan kun yi karatu tare da ni? Sai suka ce eh, muna karatu tare da kai, da sauri muke karantawa. Ya ce mi me? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kakku karanta sai dai Fatiha, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Hadisi na ɗaya kenan ko? Hadisi na biyu kuma ya juyo ya ce halan kun yi karatu bayana? Sai wani ya ce na yi karatu. Sai Annabi ya ce ni kan ina cewa misa ake jayayya da ni, ina karanta Qur'ani ana jayayya da ni. Sai shi mai littafin sai ya fahimci cewa wannan hadisin ya shafe wancan. To amma cikin wannan littafin ne an ka fara kawo wannan, aka kawo wancan, amma wani ya fara aukuwa ba a sani ba. Ina fatan mun fahimta. Yaushe ake shahewa? Lokacin da an ka san ga wanda ya auku sannan wannan ko? Yanzu ba mu sani ba wannan sallah ce ta baya an ka fara yi ko waccan ce ta baya an ka fara yi. Duk cikin hadisan ba inda an ka faɗi tarihi, an ka ce ga lokacin da an kai wannan ko ga lokacin da aka yi wancan. Ina fatan mun fahimta. Mun fahimci wannan? Dalili ne na biyu. Qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce wanda ya rawaito hadisin, fantaha nasu anil qira'ati ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi ma jahara fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil qira'a. Annabi san sai ce, Abu Huraira ya ce bayan sun yi haka da Annabi da wancan mutumin sun yi haka, sai mutane suka daina karatu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da yake bayyana karatu da shi. Ina fatan mun fahimta. Abu Huraira ya ce mi? Ya ce sai mutane sun ka bayyana karatu, suka bayyin karatu ko? Wa qara hina sami'u zalika min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka ji haka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me misa aka jayayya da ni da Qur'ani? Kun ga Annabi ba cewa ka a karanta ba ko? Cewa misa aka jayayya da ni da Qur'ani? Sai Abu Hurairah ya ce sai mutane sai suka bar karatu, mutane suka bar karatu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da yake bayyanawa. Wa qara'u fi anfusihim sirran, sai suka dinga karatu a cikin kansu a sirce, fi ma la yajharu fihi al-imamu, ga abin da liman baya bayyana karatu da shi. Don haka sai ce kaga babban dalili kenan ga Abu Hurairah ya ce mutane sun bar karatu lokacin da liman ke bayyanawa, amma sun dinga karatu wani lokaci inda limami ke asartawa. Ina fata mun fahimta. Taw yanzu abin da adda iskali a wannan, kun ga wannan Abu Hurairah ko, sai mun samu hadisi ingantacce a cikin Sunan Abi Dawuda. Abu Hurairah ya zo yana ce mutane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab, babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ciki ba. Sai wani tabi'i ya tambaye shi cikin ɗalibai ne ya ce muna kasancewa bayan liman kuma yana karatu, mu ya za mu yi? Sai Abu Hurairah ya sa hannu ne sai ya mai haka ya bugai, sai ya ce mai ikra'aha fi nafsika ya farisi, sai ka karanta Fatiha cikin kanka a sirce. Ina fata mun fahimta ko? Abu Hurairah yanzu ra'ayi ne wanda aka ɗauko ko? Shi ba mu labari, ba magana Annabi bace. Abu Hurairah sai ce sai mutane suka bar karatu a inda liman ke bayyanawa. Sai muka samu ga Abu Hurairah kuma ya yi ma wani fatawa, ya ce mai ka karanta cikin kanka. Ya ce mai ina bayan liman fa yana bayyana karatu ya zan yi? Sai ce ka karanta ta asirce cikin kanka, ba sai ka bayyana ta waje ba. Kaga shi ma Abu Hurairah kamar mun samu magana guda biyu masu cin karo da juna ko? Nan ya ce mutane sun bar karatu, can kuma ya ce a karanta asirce cikin rayuwa. Sai wasu malamai suka ce to abin da yake nuhi nan mutane suka bar karatu bayan karatun Fatiha.
Wacan bayan Fatiha sai suka bar karanta komi. Ina fata kun fahimta ko? Tunda ita Annabi ya ce dole sai an karanta ta, kuma ga shi Abu Hurairah da kai ne yana ba da fatawar cewa a karanta. Don haka nan magana ta da ya ce mutane suka bar karatu, sai muka ce suka bar karatu bayan karatun Fatiha. Ina fata kun fahimci dalilin waɗancan, kun fahimci dalilin waɗannan ko? Waɗannan da suka ce ba a karatu, dalilin su ga yana abin da Abu Hurairah ya ce. Ina fata mun fahimta ko? Na farko, shi mai littafi ya kawo wannan hadisin bayan wancan. Suka ce to ba mu san wanda ya riga tahowa ba a tarihi, don haka ba mu sanin wanda ya shafe wani. Na ɗaya kenan. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cewa kada ku sake karatun Fatiha bayana ba, ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba. Cewa mista kuke jayayya da ni wajen karatu? Kamar kila wancan ya buɗe baki ne sosai fiye da ya kamata, suka kawo wannan ihtimalin. Sannan suka ce na Abu Hurairah da ya ce an daina karatu bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce kuma wani riwaya sai ya ce ya ba wani fatawa ya ce ka karanta ta cikin kanka, ka karanta ta asirce mana. Sai suka ce to kenan wannan yana nuhin bayan karatun Fatiha. Dalili ne na gaba, ya ce waje alal insata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya yin shiu liqira'atil imami, lokacin da liman ka karatu, min tamamil itimam, yana cikin cikakken biyayya ga liman. Watan ya ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai zai kawo wani hadisi zai nuna haka. Ya sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya cewa idan liman na karatu mutum ya yi shiu, yana cikin cikakken biyayya ga liman. Faƙala, sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, haƙiƙa an sanya liman ne domin ai koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, idan liman yayi kabbara kuma ku yi kabbara. Wa idza qara'a fa ansitu, idan yayi karatu ku kuma sai ku yi shiru. Ina fata kun fahimta. Sai ta duk wannan dalili ne ke nuna cewa kenan ba a karatu a bayyane. Ina fata kun fahimta ko? Su kuma suka ce a'a, yana nufin fa idza qara'a fa ansitu, ko yanzu za mu kaddara bayan Fatiha, don ita Annabi sansa ya ce la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab. Ina fata kun fahimta. Fa'ida shine in ka san haka sai ka san cewa kowace matsala tana da nata dalili, kuma malaman da suka tafi suna nasu dalili. Don haka ba za ka yi faɗa da wani ba, ba za ka yi zage-zage ba. Wanda dalilin da ya fi kwanta ma, kada ka bi dalilin da bai fi kwanta ma ba, ko da shine mazhaba kuke biya, ko da shine malamin kuke biya, ko da shine littafin da kuke karatu yake biya. In ka ga wani dalili, ba wai magana wani kawai ba, ya fi kwanta ma, sai ka bi shi. Amma kuma kakka zagi wani, kakka soki wani don ya bi wancan dalili. Amma kana iya tattaunawa da shi ta ilimi har ya dawo fahimta, ko kai ka koma fahimtar shi. Wannan kashi ai abin da sahabbai suka yi ta yi da tabi'ai da tabi'u tabi'ina da duk manya manya, har yanzu malaman duniya irin wannan suke yi. Shi ma mai wannan littafin mun san shine babban malamin hadisin da an ka sani a wannan duniya. Hadisi 500 ya dawo da gare su. Da ya ce sahihai ne, ya gano cewa da'ifai ne. Da ya ce da'ifai ne, ya gano cewa sahihai ne. Wata ran shi yake ganowa, wata rubuta mai aka ya faɗa mai sai ya gane ya dawo. Saka haka ilimi yake. Abin da an matsala kawai jumudi, tun daga abin da ni taso da shi shekara da shekaru shi zan yi, to wannan shine matsala. Amma in kana da dalili, wani da dalili, to babu matsala, yayi abin da ya fahimta, ka yi abin da ka fahimta, ku tattauna tsakaninka da shi. Idan dalilin ya fi naka ƙarfi ka bi, idan dalilin ka ya fi nashi ƙarfi sai ka bi. Ina fatan mun fahimta ko? Sannan kuma in kana bisa wannan ka fahimci wannan ka koma, in kana bisa wannan ka fahimci wannan ka koma. Wannan duk abu ne da ya ta aukuwa ga alhamdulillah ma akwai naskhi ma cikin Qur'ani da hadisai, a ce wannan a sake cewa wannan, duk domin awa mutane tarbiyyar cewa ana iya zama akan wani hukunci kuma a canza shi. Allah ya sa mu gane. Tayyib, wannan dalilin su na gaba kenan, kuma mun ji ansar da suka bai. Yace kama ja'alal istima'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya yin shiu lahu galiman mughniyan anil qira'a, ya sanya cewa ya isa daga karatu, wata in mutum yin shiu ba sai ya karanta ba. Wara'ahu, wanda a bayan liman. Faqala, Annabi ya ce man kana lahu imamun, duk wanda yake da liman, fa qira'atul imami lahu qira'a, karatun liman shi aka karatu ne. Kun fahimta ko? Yace duk wanda dalilai na da cewa ba sai an yi karatu bayan liman ba, wanda adda liman, karatun liman bayanai, karatun liman shine karatu ne. Suka ce nan ma suna da istidraki. Na farko, hadisin bai inganta ba. Yace shi kuma ya inganta shi, amma hadisin gaskiya yana da rauni ƙwarai da gaske. Shi ya kashe matsayin hasanul ligairihi. Akwai waɗanda suka gashi cewa hasan ne, amma mafi yawan malaman hadisi suna ga wannan hadisin bai inganta ba, da man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a. Suka ce akan cewa ya kai hasan, in mun yarda da cewa ya kai hasan, abin da aka nuhi, wa zai ga mana abin da za su cewa? Mun saba da dalilansu. Sai su ce me? Eh, ba'ad al-Fatiha, ba'da qira'atul Fatiha ko man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a ba'da qira'atul Fatiha. Saboda mi? Saboda Annabi ya ce la salata liman lam yaqra biha bi fatihatul kitab, kuma yana gaya ma mamu. Ina fatan mun fahimta ko? Don haka insha Allah sai mun ji yanzu dalilan masu cewa dole sai an karanta Fatiha ana yi bayan liman, da dalilan waɗanda ke cewa ba dole sai an karanta Fatiha ba. Wanda kaga ya fi maka ƙarfi ta hanyar dalili sai ka bi, wanda ya bi wani wanda a saɓani haka kai mai inkari. Matsala ce ta fiqihu mai saɓani tsakanin manya-manyan Ahlus sunnati wal jama'a. Wannan da ya faɗi nan cewa dole sai mutum ya karanta shine fahimta Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari fahimta ce ko bayan liman kake sallah, Kusan cewa wannan matsalar ba karama bace, ko bayan liman ka dole sai ka karanta Fatihatul Kitab. Imam al-Bukhari ma littafi yayi musamman akan haka, ya same juz'ul qira'a, juz'i mai magana akan cewa dole ne sai mutum yayi karatu bayan sallah. Ciki ya da'afa wannan hadisin, sannan ya ƙarfafa wa'ancan hadisan, dukkanin su da masu ingantattu ne daga Bukhari da Muslim sai wasu, cewa lalle lalle dole sai an karanta Fatihatul Kitab. Cikin shi kahin shi akwai mallami ne, mallam Imamu Ahmad, shi ma fahimta ta ce dole sai an karanta Fatihatul Kitab, shi ma domin ganin cewa wannan hadisin da'ifi ne kuma domin ƙarfin wa'ancan hadisan. Da aka yo baya baya, wannan ita ce fahimtar Lajinar Da'ima, wannan ita ce fahimtar Muhammad bin Salih Uthaymin, wannan ita ce fahimtar Bin Baz, wannan ita ce fahimtar mafi yawan malamai na wannan lokacin. Wannan cewa ba a karantawa kuma ita ce fahimtar Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ita ce fahimtar kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani, su ma duk kun ji dalilan su. Ina fatan mun fahimta ko? Don haka wannan matsala ce mai saɓani ta fiqihu ce, matsala ce ta fiqihu mai saɓani wadda bai kamata ta kawo hayaniya ba ko tashin hankali. Wanda ya karanta dai ya tabbata yana da dalili, duk abin da za ka yi ka tabbata kana dalili shine mafi ƙarfi. Allah ya sa mu gane. Yace hadha fil jahariya, wannan kuma lokacin bayyanawa annabi ke nuni, saboda mi? Saboda ga abin da zai kawo a gaba.
قال المصنف رحمه الله: وجوب القراءة في السرية. وأما في السرية فقد أقرهم على القراءة فيها، فقال جابر: كنا نقرأ في الظهر والعصر خلف الإمام في الركعتين الأوليين بفاتحة الكتاب وسورة، وفي الأخريين بفاتحة الكتاب، وإنما أنكر التشويش عليه بها، وإنما أنكر التشويش عليه بها، وذلك حين صلى الظهر بأصحابه، فقال: أيكم قرأ سبح اسم ربك الأعلى؟ فقال رجل: أنا، ولم أرد بها إلا الخير. فقال: قد عرفت أن رجلا خالجنيها. نعم. وفي حديث آخر: كانوا يقرؤون خلف النبي صلى الله عليه وسلم فيجهرون به، فقال: خلدتم علي القرآن. وقال: إن المصلي يناجي ربه فلينظر بما يناجيه به، ولا يجهر بعضكم على بعض بالقرآن. وكان يقول: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف.
Sai ya ce wujubul qira'ati fi sirriya, abin da ke nuna wajabci ne lokacin da liman ke karatu a sirce mamu ma ya karanta. Dama na ga muku wannan shi kan babu iskali ko, da mai sallah shi ɗai da kuma liman, su wannan a kowane lokaci dole sai sun karanta. Sannan kuma mai biyan liman a lokacin da liman bai bayyanawa, shi ma dole ne sai ya karanta. Inda ɗaya saɓani yake mai ƙarfi shine lokacin da liman ke bayyanawa, mamu yana bayyanawa ko yana karantawa ko bai karanta Fatiha, shi mun ji abin da ke ciki. Yanzu za mu yi magana kan wajabcin karatu a lokacin da liman yake asirtawa. Ya ce amma fi sirriya, amma lokacin da liman ke asirta karatu, faqad aqarrahum alal qira'ati fiha, annabi ya tabbatar da su su ci gaba da karatu a cikinta. Faqala Jabir, sai Jabir radiyallahu anhu ya ce kunna naqra'u fi dhuhri wal asri khalfa al imami, mun kasance muna karatu a sallar azhar da sallar la'asar bayan liman, fi rak'atayn al-ulayayn bi fatihatil kitabi wa sura, a raka'o'i biyu na farko muna karanta Fatiha da sura, wa fil ukhrayayn bi fatihatil kitab, a raka'o'i biyu na ƙarshe kuma muna karanta Fatiha ɗaya. Dama haka ake sallar azhar da la'asar ko? Don haka sallar azhar da la'asar yadda liman ke karatu haka ma muke karatu. Ina fatan mun fahimta. Za a karanta Fatiha, shi ma ya karanta sura, domin liman nan na karatun Fatiha da karanta sura, babu bambanci tsakanin liman da mamu. Inna ma an kara tashwishi alaihi biha, amma annabi ya hana a dame shi ne da karatun ana cikin sallah. Yana ce yana sallah sai mamu ya daga sauti ne da karatu, kamar yadda wasu mamu kai in kana kusa da su kana sallah azhar sai ka ji suna bayyanawa. Wannan kuskure ne. Liman shi yana iya bayyanawa a surar da yake karatu, don haka sahabbai suke gane abin da yake karatu. Amma mamu kuskure ne idan yana bayan liman a jera karatu a gane ga surar da yake karatu. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wani lokaci zalika hina sallar zuhura, wannan ya kasance wani lokaci da annabi ya salla az-zuhur bi ashabihi, da shi da sahabban shi. Faqala, sai ya ce musu bayan gama sallah, ayyukum qara'a sabbihi isma rabbikal a'la, cikin kuwa karanta sabbihi isma rabbikal a'la? Kun ga yayi karatu hal ana jin abin da ya karanta ko? Faqala rajulun ana, sai wannan mutum ya ce ni ne, walam arad biha illa alkhair, amma ba komai nake da annabi sai alkhairi, ba na ne don in dame ka ba ko kuma don in bayyana wani abu. Mutane suna saurin ba da uzuri.
Faƙala, sai annabi sai ce kad araftu anna rajulan khalajaniha, na san wani yayi jayayyar da ni da ita, wata ni ma ita ne karanta, na san wani yayi jayayya da ni, yana karatu sai in ji naci, sai in mance shin aya ta nawa nake ko ta aya shi zan kama. Ina fata kun fahimta. Lokacin da mutum ke karatun wata sura ya ji wannan karatun ta yakan rikice, sai ya ji shi zai biya ko kuma nashi karatun zai yi. Sai annabi sai ya ce kad araftu anna rajulan khalajaniha, na san wani mutum cikin ku yayi jayayya da ni akan ta. Wa fi hadithin akhar, ga wani hadisi kuma ya ce kanu yaqra'una khalfan nabi sallallahu alaihi wa sallam fa yajharuna bihi, sun kasance suna karatu bayan annabi sallallahu alaihi wasallam sai su bayyana karatu. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi ya ce khallattum alayya alqur'ana, kun rikice min qur'ani, sai ku karanta in karanta, sai kasance ina saurare na kuma ni ina karatu, sai kasance karatun ya rikice min. Kun ga duk yana nufin dai annabi sansan ya hana su ko? Wa qala, ya ce musu innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da ubangijin shi. Falyanzur ahadukum bima yunaji bihi, bima yunajihi bihi, ɗayan ku yayi dibi ga abin da yake ganawa da Ubangiji ne da shi. Watan ba sai ka bayyana ma jama'a ba, ya kasance kai kawai zaka kula da abin da kake gana da ubangijin ka da shi. Wala yajhar ba'dukum ala ba'din bil qur'ani, kada sashen ku su daga sauti akan sashe da qur'ani. Ina fatan mun fahimta. Tayyib. Wa qala, annabi sansa ya ce wa kana yaqulu, annabi sansa ya kasance yana cewa man qara'a harfan min kitabillahi, duk wanda ya karanta harafi ɗaya a cikin littafin Allah, falahu bihi hasana, za a rubuta mai lada da shi. Wal hasanatu bi ashari amsalha, ita kuma lada ana lunka ta ne so 10, in kai aikin ƙwarai ana lunka shi ne so 10. La aqulu alif lam mim harfun, ba zan ce alif lam mim harafi ba ne, walakin alifun harfun, sai dai alifun harafi ne, wa lamun harfun, lamun harafi ne, wa mimun harfun, mimun kuma harafi ne. Mun fahimta ko? Kenan lada nawa kenan? 30 ko? Sun kama harafi guda uku. Wannan yana nuna mana fallar karatun Qur'ani. Ya kawo maka wannan ne domin ka san fallar karatun Qur'ani a cikin sallah da wajen sallah. In ka karanta harafi ɗaya za a baka lada, kuma lada ana ninkawa ne 10, sai kasance harafi ɗaya ya kasance lada 10. Saboda haka ya kamata mu yawaita karatun Qur'ani a cikin sallah da wajen sallah, a cikin gidajenmu. Karatun Qur'ani daidai yake ga sa shi a kaset kana saurare, ya kasance cikin motar ka Qur'ani ne, cikin gidanka Qur'ani ne, ko da yaushe ya kasance Qur'ani kake saurare, a shagon ka Qur'ani ne, inda ake karatun Qur'ani albarka ke sauka. Sannan duk lokacin da wani ke karatu kan mai da hankali, kai ma zaka dinga samun lada goma goma. In kana karatu kai zaka dinga samun lada 10 harafi ɗaya. Lokacin da ka sa kaset in kana biye da shi, ba ka sa kaset ba kana can kana al'amuranka, in ka sa kaset kana can kana wasu al'amuranka, albarka, akwai albarka, zaka samu lada. Kana son addini, aljanu ba za su shigo motar ka ba, ba za su shigo shagon ka ba, ba za su shigo gidanka ba lokacin da karatun yake. Don haka akwai albarka. Amma idan kana biye da shi kuma harafi ɗaya lada 10, kaga kuma akwai babban falala ko? Saboda haka ya kamata mu dinga sa, mu dinga bibiya, muna saurare. Karatun Qur'ani yana da lada, yana da lada mai yawa. Allah ya sa mu dace. Wannan yana nuna mana cewa bayan liman dole ne a yi karatu da Fatihatul Kitab. Babban dalili shine hadisin Jabir wanda muka karanta daga farko.
قال المصنف: التأمين وجهر الإمام به. ثم كان صلى الله عليه وآله وسلم إذا انتهى من قراءة الفاتحة قال آمين، يجهر ويمد بها صوته. وكان يأمر المتقدمين بالتأمين بعيد تأمين وكان يأمر المقتدين بالتأمين بعيد تأمين الإمام، فيقول: إذا قال الإمام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمين، فإن الملائكة تقول آمين وإن الإمام يقول آمين. وفي لفظ: إذا أمن الإمام فأمنوا، فمن وافق تأمينه تأمين الملائكة. وفي لفظ آخر: إذا قال أحدكم في الصلاة آمين والملائكة في السماء آمين، فوافق أحدهما الآخر غفر له ما تقدم من ذنبه. وفي حديث آخر: فقولوا آمين يحببكم الله وكان يجبكم الله. وكان يقول: ما حسدتكم اليهود على شيء ما حسدتكم على السلام والتأمين خلف الإمام.
Sai kawo mana wani babi kuma mai girma, ya ce at-ta'aminu wa jaharul imami bihi, cewa amin da kuma cewa liman ma yana bayyana cewa amin. Wata idan an kace gairil maghdubi alaihim waladdallin za a ce amin, shi ma liman zai ce amin yana bayyanawa. Thumma kana sallallahu alaihi wa sallam idan taha min qira'ati al-fatiha qala amin.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya gama karatun Fatiha sai ya ce amin, yajharu wa yamuddu biha sautahu, yana bayyana kuma yana mata madda amin. Ba amin ɗaya ke cewa, yana cewa amin, yana yin madda kuma yana bayyanawa. Saboda wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam mamu ne ko liman ne? Saboda wannan shine babban dalili na cewa liman ma yana cewa amin. Ina fatan mun fahimta. Ba ko da wani ya saba a wata mazhaba ko a wani waye cewa liman bai cewa amin, yanzu ga hadisi ya bayyana mai. Idan hadisi ya zo ka aje abin da a ra'ayin wani, abin da a hadisi. Don haka yanzu in liman kake, ya wajaba gare ka daga yau ka dinga cewa amin kana bayyanawa. Saboda mi? Sai ka ce ga hadisi ka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya ce wala dhalina cewa amin, ya bayyana ta kuma yayi madda. Ina fatan mun fahimta. In wani ka sani wanda bai yi, shi ma ka tunatar da shi, ka gaya mai cewa ga abin da ya inganta da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Wa kana ya'muru al-muqtadina bit ta'mini, ya kasance yana umurtan masu biyar sallah su ma yana umurta su da cewa amin. Bu'aida ta'minil imami, bayan liman ya gama, bu'aida yana bayan ya gama kaɗan, ya ce ba'a da baya, bu'aida yana gamawa, amma ba yana gamawa yake nufi ba da bu'aida nan, yana nufin cewa yana farawa sai a fara. Liman da mamu, idan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, yana cewa a, sai mamu su fara amin, ba su cewa, ba su tsaya sai ya ce amin, sannan su ma su ce amin. Don me za su yi tare? Ku tsaya ku ji don me za su yi tare, babin zai gayyana, zai ba mu labari. Fa yaqulu, Annabi san sai yana cewa idza qala al-imamu ghayril maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin. Idan liman ya ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin, ku kuma ku ce amin. Faqulu amin fa innal mala'ikata taqulu amin. Kun ga hadisi na farko nan cewa Annabi san sai in liman ya ce me? Yace ghayril maghdubi alaihim waladdallin ko? Kun ga mai littafi bai ce a ce amin in liman ya ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin ba, cewa in bu'aida bayan liman ya ce amin, kuma bai ce ba'ada ba, wanda ke nuna sai liman ya gama ko, sai ce bu'aida, yana nufin yana farawa sai ka fara. Ku tsaya ku je, hadisai ne aka hada suka ba da wannan. Hadisi na farko shine wannan, idan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ku ce amin. Kun ga a nan ba a ce sai ya ce amin ba ko? Tayyib. Fa innal mala'ikata taqulu amin, mala'iku suna cewa amin. Wa innal imama yaqulu amin, shi ma liman yana cewa amin. Wa fi lafzin, ga wani lafzi sai Annabi ya ce idza ammana al Imamu fa aminu, idan liman ya ce amin ku ce amin. To yanzu na abin da in ka bari liman ya ce amin sannan ka ce amin, Annabi sun ya faɗi mala'iku na cewa amin ko? Liman na cewa amin, mamu na cewa amin. Don haka lokacin da liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kalan mutane, kalan abubuwa nawa ke cewa amin? Uku ko? Da liman da mamu da kuma mala'iku ko? Eh, ku za ku ji abin da za a yi. Sai Annabi sun ce faman wafaqa ta'minahu ta'minal mala'ika, duk wanda cewa ta amin ta yi daidai da ta mala'iku. Wa fi lafzin akhara, ga wani lafzi Annabi cewa idza qala ahadukum fi salati, idan ɗayan ku yana sallah ya ce amin, wal mala'ikatu fis sama'i amin, ita mala'iku su ma da ke sama suka ce amin, fa wafaqa ahaduhum al akhar, ɗayan su yayi daidai da ɗayan, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafata mutum abin da ya gabata na zunubai ne. Mala'iku so ɗaya suka cewa amin. Idan liman ya fara cewa amin, sannan mamu suka ce amin, ko dai mala'iku sun faɗi da liman ko sun faɗi da mamu. Akwai mai da ya ma wani cewa za a gafarta mai abin da ya gabaci zunubai ne? Don sai malamai suka haɗa hadisan nan guda biyu, guda uku, da gairil magdubi, idan liman ya ce gairil magdubi alaihim waladdallin ku ce amin, da idan liman ya ce amin ku ce amin, da cewa mala'iku suna cewa amin. Sai suka ce to domin a haɗa hadisan gaba ɗaya an yi aiki da kowane, a bari liman ya fara cewa a, sai mamu su ɗauka su ce amin. Dama Annabi ya ce in ya ce amana ku ce amin. Wanda nisan ya fara yin wannan shine Ibn Hajar al-Asqalani. Sannan kuma kun ga ya burge mai wannan littafin, shi ma ya ɗauko shi ya mai babi ya kawo shi cikin littafi ne. Don haka in liman ya ce a, sai mamu su ma su ce amin. Fa'idar su bai ya fara a shine don Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan hadisin da Annabi sai ce idza ammana fa aminu, idan ya ce amin to kun bari ya fara cewa kenan. Kaga sai kasance ka yi aiki da dukkanin hadisan guda uku kenan, sai ku isuwa tare. Saboda haka ba a bari sai liman ya ce amin a ce amin, sannan ba a rigar liman cewa, ba a rigar liman cewa amin. Mun fahimta ko? Allah ya sa a gafarta mana zunubanmu. Kun ga wannan babbar falala ce. Wa fi hadisin akhara, ga wani hadisi Annabi ya ce faqulu amin yujibkumullah, ku ce amin Allah ya karɓa muku. Wannan ke nuna cewa amin kenan addu'a ce. Idan mutum yana addu'a, yana addu'a kai kuma kace amin, duk abin da ya roƙa za a baka. Wannan an samo cikin Qur'ani lokacin da Annabi Musa alaihi salam yana addu'a, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilika. Annabi Musa, Allah cewa cikin Qur'ani wa qala Musa, Annabi Musa ya ce Allah ka ba Fir'auna dukiya da ƙarfi domin ya ɓasuwa cikin Cikin ya ɓadda mutane akan hanyar ka. Ya bayan ya gama addu'a, aya ta gaba sai Allah ya ce qadis tujibat da'awatukuma. An ansa addu'ar ku biyu, da'awatukuma, an ansa addu'ar ku biyu. Dawa dawa? Da Annabi Musa da Annabi Haruna. Kuma Allah cewa yayi wa qala Musa rabbana. Annabi Musa ya ce Allah ka ba mu. Annabi Musa ɗaya ya addu'a. Amma Annabi Haruna yana cewa amin. Don haka da Allah ta sai ce an anshi addu'ar ku biyu. Mun fahimta ko? Don haka idan ana addu'a kakka yi wasa da cewa amin. Kai kasance ana addu'a ko wani waje ne kana yin shu ko kana kyalewa kana wai, ba daidai ba ne. Da an roƙa ka ce amin, da an roƙa ka ce amin. Daidai abin da aka roƙa kai ma ka shiga ciki cewa ɗaya da kai amin. Don haka amin tana da falala. Nushi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqulu amin yujibkumullah. Ku ce amin sai Allah ya ansa muku. Wa kana yaqulu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa ma hasadatkumul yahudu ala shay'in. Yahudawa ba su yi muku hasada akan wani abu ba, ma hasadatkum ala salami wat ta'min, kamar yadda suka yi muku hasada daga sallama da cewa amin khalfal Imam, bayan liman. Saboda haka kenan wannan yana cewa amin bayan liman yana da falala mai girma, tunda har Yahudawa suna yi muna hasada a kai ne. Babu mai maka hasada ga wani abu sai abin da yake abin ƙwarai ne. Duk abin da kaga ana maka hasada to abin ƙwarai ne, sai ka dage ka ci gaba da yi. Kun ga ana muna hasada akan sallama da cewa amin, don haka ya kamata mu watsa sallama ko da yaushe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Don haka cewa wani ai ban san shi ba, wannan ba dalili ba ne, ba hujja ba ne. Don haka ya an bugo maka waya ma in ka ɗauka ya za ka yi? In ka ɗauka kai sallama. In ka san mafi yawan mutanen da kake mu'amala da su musulmi ne. Misali idan kana mu'amala da mutum da ka san ba musulmi ba ne, bugo ba za ka ce mai assalamu alaikum ba ko? To amma in kai mafi yawan mutanen da kake mu'amala da su musulmi ne, in ka ɗauka sai ka ce assalamu alaikum. Haka in gari mafi yawan jama'a musulmi ne, su ma za ka yi musu sallama. In duk wanda ka haɗu shi za ka yi mai sallama. Amma in mafi yawa kafirai ne, kaga kenan sai ka tantance wane ne musulmi ba ne wa musulmi ba. Musulunci ko da yaushe yana ɗaukar hukunci na al'aglab, mutanen da suka fi yawa sai ya ba sauran jama'a hukuncin su. Don haka mu watsa sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyuhan nas afshus salam wa at'imut ta'am wasilul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Ya ku mutane, afshus salam, ku watsa sallama, wa at'imut ta'am, ku ciyar da abinci ga wanda ke buƙata abinci, wasilul arham, ku sada zumuntakku, wa sallu bil laili wan nasu niyam, ku yi sallah da daddare mutane suna bacci. In kun yi haka, hukuncin ku tadkhulu jannata rabbikum bisalam, sai ku shiga aljanna ubangijin ku kuna cikin aminci, babu wani tashin hankali. Saboda wa'annan abubuwan, watsa sallama, ciyar da abinci ga mai buƙatar ciyar da abinci, sada zumunta, sallar dare, suka kawo mutum ya saurin shiga aljanna ba tare da wahala ba. Allah ya samu aljanna ba tare da wahala ba. To a nan ya kamata mu tsaya. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, kuskure mu Allah ya shafe littafan mu, shafe zukatan mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.